Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta leƙo ta koma kashi na 8. Ƙanne da yayyin baban Yasir su suke shagalinsu, amma Hajiya ta yi banza da su, ta tafasa babu abin da take ce musu. Dandalin zama suka samu tun kawo lefen sai ka ce ba su da aure. Kamar yadda zaɓe ya zama dole haka aka tsaida baban Yasir matsayin ɗan takara, shi yasa 'yan uwa suka nane masa, ba wai don yana da wani hali mai kyau ba. Yasir kuwa wannan karon ta yi soyayyar banza ta Yasir kuwa wannan karo tayin soyayyar banza ta Isha ya amsa, shi yasa ma ba a ganin sa dan ya tare a gidanta suna tsuga soyayya abinsu. Abin da yasa kenan ko makaranta ba ta zuwa, da yake ita ma iyayen banza gare ta, wai sun tafi Turai sun bar ta da 'yan aiki, shi yasa ita ma ta tattara ta bar wa 'yan aiki gidan ta tafi nata. Hajiya kuwa ko 'yan uwanta sai dai daɗin Yasir ne ya tura da sako. Da ganin haka Hajiyanta ta gane akwai matsala, shi yasa da wuri ta shiryo ta taho, dan ta san halin 'yarta akwai zuciya. Ko da ta zo tsaf ta zayyane mata abin da ke faruwa, ita ma bata ji daɗi ba, amma ta kwantar mata hankali kan ta kwantar mata hankalinta, sannan ta sa mata albarka in Allah ya so ko ta hanyar auren sai ya nutsu. To da haka ne fa ta ɗan fara sa hannu a shirin da ake yi na bikin kamar da na ɗa mutum 10. A gidan hutawa na barista ne da Alhaji Sammani baban Yasir da Alhaji Sani mai agogo suke tattaunawa kan yadda in an yi auren za a sa Mariya ta sa hannu akan takardun gun barista, daga nan komai nata ya zama nasu. Ga suna sa ran in an yi zaɓe su za su haye don suna da sa hannu manyan ƙasa sosai, sannan sun sakar wa 'yan kamfen kuɗi ta yadda talakawa za su ruɗe su zaɓe su. Alhaji barista ya faɗa ina hango mana nasara, ashe mutuwar Alhaji Jabir wata sabuwar mafita ta kawo mana, kaga in shi aka zaɓa ma ba zai ba mu haɗin kai kamar kai ba, gashi zaɓen ɗan nasa ma ya ji tsoro ya bar ƙasar ma tun mutuwar babansa. Gwad ɗinsa ma ya sa kaf an sake su, wai ya san ba su da hannu dan ya san amanar da ke tsakanin mahaifinsa da su. Suka kwashe da dariya. Ai barista na sha mamakin yadda kake faɗar yaron, na zata ma zai iya wani motsi mai ƙarfi bayan mutuwar baban nasa, ganin yadda ya mana lokacin zaman makoki. Anya ko yaron nan ba lamfa yayi ba? Babu wata lamfa Alhaji Sammani, kawai mu yi abin da ke gabanmu. Alhaji Sani mai agogo ne ya kwashe da dariya. Abin da baku sani ba, na sa an rufe min bakin ɗan banzan, har abada ba zai iya tunawa ma wani abu dangane da mutuwar babansa ba, bare ma ya ce zai yi wani abu. Farin cikin su ne ya ƙara ƙaruwa kan nan da lallai su masu nasara ne. Nan suka yi ta haɗa yadda lamarinsu na siyasa da na sauran auren Yasir zai kasance tsuntsu biyu a tarko ɗaya. Yanda mamaki lamarin ta ya sa umma ma ba ta magana. Yanda mamaki lamarin ta ya sa umman mu ma mata magana ba ni ba. Ban san me ta gaya mata ba, na ga sun wani ƙara ƙaimi gun shirin biki. Kullum su ne kasuwa, su ne can, su ne can, don rashin zaman mama na ya sa ni na koma gidan su Fauziya da zama, ta can duk muke tafiya makarantar mu. Abin mamaki Fauziya ma ta wani rashe, ita ma wai shirin biki take, har faɗa muka da ita kan hakan, na ce bata damu da ni ba, dama na san ba sona take ba. Hassana ƙanwa kenan, ita sai ta koma bayana, wai ita ma bata so, ashe bakin su guda da Fauziya. Ina can ina hamaganci na, ga wannan maƙalallen na wayar tawa kullum sai yayi min message amaryar Muhammad, hakan kawai yake turowa. Tun ina jin haushi har na saba, in ya turo sai na mai reply, to ya ranka, daga haka kuma sai gobe. Yau an wayi gari na yau wayar gari ne an kawo min aibi wai na ƙawayena. Abin mamaki tsaf mama ta hana ma ba kowa, ta ce na faɗa musu da baki, ita babu wanda zai mata fati a gida. Haka kuwa aka yi, da bakinmu muka faɗa wa ƙawayenmu ni da Fauziya, daga na boko har na islamiyya. Mutane sai son barka suke amma ban da ni. Maman Hassana ta haɗe da su mama sai hidima suke, ana min wani ƙyalƙyale-ƙyalƙyalen jiki. In na duje can sai wannan ya min jan ido, in na yi can sai wancan ya min jan ido, haka dai suka mai da ni kamar wata bal. Assalamu alaikum. A Muhammadu shigo mana, sannu kawu, ya kake, ya jin zama da mu ɗin? Ya faɗa yana zama kan kujerar ɗakin, don tun zuwansa sati 2 kenan ya hana sa zuwa ma gun aiki, ya ajiye shi a gida don har ga Allah yana son mutumin. Dama ya ga a sati damuwa ta masa yawa, sai ya rutsa shi da tambayar me ke damunsa. Dan abin da ke damunsa ya faɗa masa. Cikin dabara ya bashi kwatancen garin da yake. Yan Bauchi na ofis ya tambaya garin, suka faɗa masa sun sani, shine ya tashi.
Ya tashi sako aka kai ba tare da ya sani ba, kuma har yau bai sani ba. Yar dariya yi, "Haba Muhammadu, ai zama da kai ban taɓa jin daɗin zama da wani irin haka ba. Kai dai Allah ya maka albarka." "Amin kawu. Dama wata alfarma na zo nema gunka." "Haba haba Muhammadu, ai ba ka da abin da zaka roƙe ni muddin ina da shi ban baka ba ko kuma ban baka ba. Faɗi ina jin ka." "Dama akwai wata yarinya ne da zan aura, to marainiya ce, shine nake so don Allah ka mata waliyi." "Allah sarki, wannan ai ba matsala bace. Allah ya kai mu. Yaushe ne?" "Saura sati 2." "To Allah ya nuna mana lafiya, Allah ya sanya alkhairi." "Amin," ya faɗa yana ɗan susar kai. Yar hira suka yi kafin ya fita. Ɗakin Abba ya shiga, wani ɗakin ya buɗa ya shiga, ba komai a ciki sai littattafai sai wasu computers a jajjone, amma sun yi ƙura matuƙa. Wata loka ya buɗe, wasu abubuwa kamar links ɗin riga ya ɗebo sun kai 50. Wani murmushi ya watsa su kan wata kujerar. Rigarsa ya tuɓe ya karkaɗe ko ina, sannan ya fita. Ya zagaya bayan ɗakin ya wani ƙara ya wani ɗakin, sai ga wani ƙaramin wuri ne, duk kayan haɗa wuta ne. Haɗawa ya sai gashi komai ya ɗauka sun kawo normal. Kukkunna su suka ɗauka. Komai ya fito flash ya jona sai gashi ya komai ya fito flash ya jona sai gashi ya ɗauka. Wani ihu ya, "Duk kun gama, wallahi ba wanda ya ci bulus tabbas. Wai boss, ba za mu ɗinka shadda ba ne, babbar riga?" "To Abba, ɗinka mana, ka san dai ba zuwa gun zan yi ba, kuma bana so kowa ya san ka, don haka zaman gida dole kawu Sunusi ne za shi, kaga shi ai ba wanda ya san sa." "Haka ne, amma boss ban faga kayi komai ba har yanzu, bare na ce za su yi abin da kake so." "Eh Kabir ai ba zai fara ba sai ranar ɗaurin auren, kai dai tashi ka kai ma mama wannan kayan." Dariya Kabir ya, "Ina yin ka fa boss." Bana so ai bana so ni ai bana so a yi ni, jeka kawai. Kaddara wai yau kuma tun 4 su Hassana da ƙannenta suka matsa min sai an yi kwalliya. Ba yanda na iya, haka na tsaya suka min kayan kamun mu na musamman ne, don wanda ya san ni ɗazu ya gani yanzu ba zai gane ni ƙwarai ba. Wata ƙanwar Umman su Abba ce Rabi take ta min hoto, dan dama aikin ta kenan gidan biki da ba sa cakuɗuwa da maza can ake ɗaukan ta. Shine mama mata ta sa aka ɗauko mata ita ta zo yau da gobe, tana so ta aje ma inna wannan ranar tarihi ta gani. Ƙarfe 5 gidan su ango suka zo aka yi kamu, sai zuzuta ni suke, ni kuwa ko a jikina dan ba sa gabana. Hankalin Alhaji Sammani fa hankalinsa ya yi matuƙar tashi, don yau sati 3 bai sa Yasir a idanuwansa ba. Yana cikin tunani sako ya shigo wayarsa. Dubawa ya ga address, ya ga Yasir ne, address ya turo masa wai ya zo ya cece sa. Sosai hantar cikinsa ta kaɗa, ba tare da ya sanar ma kowa ba ya je inda kwatancen ya nuna. Wani gida ne, gidan a buɗe, don haka shiga ya. Yasir ya gani kwance cikin ƙwayoyi, ga kwalabe, ga wani abu kamar fulawa akan ɗan tebul a gabansa. Shi ba bacci yake ba, amma baya cikin hayyacinsa. Cikin tashin hankali ya tallabo shi suka fito a mota, ya sa direba ya ja direct asibiti ya je ya kai shi wani private hospital. Suna zuwa aka karɓe shi da hanzari don an ga minista ne da kansa. Sosai likita ya duba sa, babu abin da ke damunsa face ƙwaya da yake sha, sannan ga giya da cocaine yanzu ma sun masa yawan da sai wajen jibi zai farka. Likita na masa bayani har gumi yake, gashi yanzu kowa ya san shine ɗan takarar shugabancin ƙasa, ta ya zai fuskanci mutane ɗansa ba nagari ba ne, a taƙaice ma ba za a bashi takara ba, yana da ɗa ɓata gari, gashi abin haushi ma wai har da cocaine, to a ina ma ya samo ta? Likitan ya ma magana kan zai bashi ko nawa ne ya shiru da bakinsa, dan yanzu 'yan jarida sun ga shigowarsa nan har an biyo sa. Likita ya ga kuɗi har da alƙawarin wasu ma, ai nan da nan ya amince. A nan Alhaji ya bar Yasir. Yana fitowa kuwa 'yan jarida suka baibaye shi, mai ya kawo shi asibiti haka a rikice? Sanar musu yayi yaron maƙocinsa ne ya samu haɗari shine ya zo. Da ƙyar dai ya samu ya kuɓuce musu, ya nufi inda za su haɗu da barista dan ya faɗi masa abin da ke faruwa. Suna haɗuwa ya fara faɗa, "Yanzu barista ni yaron nan zai ma haka? Ka kwantar da hankalinka, ai aure ko babu shi a wurin za a ɗaura." "Haka ne, amma ka san akwai damar dole a gan shi, ka san akwai fa 'yan ɗaukar rahoto." "Na sani, ni na san mai zan gaya wa mutane, ka nutsu tukunna. Majat, mama na kiranki." "To Hassana, kin ga saƙon ki can da kika bayar a siyo miki." "Yauwa an kawo, bari na ci abuna kafin Fauzi ta zo, in ba haka ba sai ta haɗiye ni. Allah ya shirye ku 'yan iskan ƙarya." Kwashewa da dariya Hassana ta yi. "Au dama 'yan iska akwai na gaske." Dariyar ne wallahi Hassana akwai abin ban haushi. Mama na haɗa kaya a akwati na shigo ɗakin. "Mama gani." "Ƙaraso mana, kika tsaya a nan kamar wadda za a daka." "Ai wallahi mama tsoron ki nake, kullum muna haɗuwa sai ki fara tsorata ni." "Au Majat, tsorata ki ma nake? To yau ba nan muka dosa ba." Ta faɗa tana zama a bakin katifarta. A kusa da ita na zauna, juyowa ta tana kallo na, cikin sanyin murya ta fara magana. "Majat, kin ga dai zaki tafi inda babu ni, bare in kin yi ba daidai ba in miki magana."
To dole sai fa kin nutsu, nutsuwa kuwa ta gaske. Majat, ba zan ce karki wa mijinki biyayya ba, tunda kin ga yadda Allah ya nufa. A da mun nuna ba ma so, to Allah ya riga ya nufa. Da haka ki yi haƙuri, ki iya abin da Allah ya umarce ki, sai ki ga kin samu ƙarin haske a rayuwarki. Ba zan takura miki ba Majat, da faɗar wancan da faɗar wancan. Na san kin san komai ke da kika ma rayu a ƙauye, don haka Allah ya sa albarka a rayuwarki, ya baki zaman lafiya. Na sai miki komai na kowace 'yar gata, don haka ke ma rayuwar 'yanci zaki. Kuka ne sosai ya tuƙe ni. Yi shiru Majat, bana baƙin ciki da auren da zaki, ni na san komai zai sauya, ke ma kar ki damu. Duk abin da mama ke faɗa hakan bai hana ni ruskar kuka ba, kamar zan mutu. Daga ƙarshe haka mugun zazzaɓi ya rufe ni. Nan na kwanta na lulluɓe. Cikin ikon Allah aka wayi gari ranar Juma'a lafiya gidan su ango kowa ya yi shirin ɗaurin aure, amma babu ango. Hajiya ko bata neme sa ba ma don baya gabanta, addu'ar auren ya rushe ma take ita. Kai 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 kawu, ka ganka kuwa? Kabir ya faɗa yana ja baya. Dariya yayi, ni kaina na kalli kaina. Kabiru, kai dai mu je. Cikin tsantsar mamaki da sakar baki Kabir yake kallon boss ɗin nasa, yanda ya ga ya haɗe cikin voile fari tas yar ciki da babbar riga. Kallon bayan sa yayi. Oga Nazifi ya faɗa yana dafa baki, shi ma sanye yake da babbar riga ta farin yadi. Kujera Kabir ya faɗa yana da kujera Kabir ya faɗa yana dafa kai. Shi fa bai gane ba, Allah ma ya gani. Dafa shi ya dai ƙanin ango, tashi ka shiga gaba mana. Dariya Nazifi yayi, mu je mana ƙaramin boss. Ba yanda ya iya haka ya miƙe ya shiga gaba. A wajen ma mamaki ne ya kama Kabir ganin Nawaf da Wahid, abokan karatu na makarantar su boss, kowa ya matse su su ga angwaye. Dariya suka yi wa Kabir ganin yadda yake musu kallon su kuma fa. Manyan motoci waɗanda Kabir ma bai san da su ba su suka shiga gaba gaba, bodyguard kusan 10. Direct masallacin da za a yi ɗaurin auren suka yi dirar mikiya daidai sanda su barista ke shiga ciki. Ido da ido suka yi da shi, take jiri ya ɗebi barista tare na kusa da shi suka yi tare na kusa da shi suka yi saurin dawowa hayyacinsa yayi. Nan suka shiga su ma suka shige, kowa ya ja daga daga kamar a filin yaƙi. Majat, mama na kiran ki.
Na ji Hassana na faɗa daidai ina fitowa a banɗaki. Tom Hassana, ina Fauziya ne? Ta wani ce tuntuni ta ƙi dawowa, yanzu za ta dawo na ganta tana shiga gidan su Hajara maƙwabciyarsu. Ok na ce mata, na sa hijabi na fita tsakar gida za ni ɗakin mama. Abin mamaki gidan cike yake da mata kamar mun shekara 20 a cikin unguwar. Kowa sai haɗa hada-hada yake. Umma ce uwar biki, ta yi kankan akan komai don ita ce uwar amarya sadidan. Ina fitowa Umman Abba ta fara rangwaɗa, ta fara rangada guda ta kare fuskata na samu na shige ɗakin mama. Tana haɗa wasu kaya ne a wata jaka, tana gani na ta share fuskarta. Ganin ba ta so na gan hawayenta sai na yi kamar ban gani ba. Salamu alaikum mama, gani. Shigo mama na, kika tsaya a nan kamar wacce zan duka. Ai ke ɗin ce mama, wallahi na tsoron ki nake da ke da Umma, muna haɗuwa za ku fara mun faɗa. To ai yau ba faɗa zan miki ba, zo nan yar mama. Da gudu na je na rungume ta, ban san sanda kuka ya kubce min ba. Menene na kuka kuma Majat? Ke fa kin kusa zama babba, kuka bai kamata bai kama ki ba, jarumta ce ta kama ki, ba saurin kuka ba. Dan yanzu ke ma kin kusa fara lallashin wasu, dan haka ki sa wa ranki juriya da inda zaki babu ni a Majat, rayuwa za ta sauya miki fiye da yadda kike tunaninta. Za ki ga sauyi nan da nan, musamman inda za ki zauna da shi kansa mijin. Majat, mijinki ba kamar sauran mutane ba ne, a murɗe yake dukkan lamuransa, kuma ba za ki taɓa ganewa ba muddin ba bayani zai miki ba. Don haka ki kula da abubuwa 5 zuwa 6 a gidanki, sannan da kan mijinki, sannan ki samu kan mijinki. Majat, namiji duk inda yake yana da buƙatar kulawa, musamman irin naki wanda ya rayu a wurare mabambanta. Kin san da yanda wasu 'ya'yan masu hali suke, masu halin yadda suke rayuwarsu, komai nasu na daban ne, amma fa ba kowa ba, wani yana rayuwa ne yanda kowa yake tasa. Ko ki kula Majat, ki kula da gidanki. Ban ce kar 'yar aiki ta taimaka miki ba, amma ba tana shiga miki ko ina ba. Duk inda kika san bai kamata ba, wai shara ko wani abu, kar kina bari mijinki ya zauna da yunwa. Tunda dai halin yau da a ce babu ce sai a haƙura, to sai a haƙura dole, to amma akwai. Majat, ba kullum ake ɗaukan abinci mai nauyi a ba miji.